Tabbas. Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai rai ga kasala ga zuciya tana ta rairai.
Salamu alaikum. Kaka? Yawwa.
Sannan zuwa.
Yawwa kaka. Sannu da aiki.
Yawwa, ina can wajen dabbobi ne.
Wani labari na jiyo yanzu shine hankali na ya tashi na taho. Kaka, wai da gaske ne Malam Safiyanu ya hana Ahmadu Habiba saboda sun ga shi ba shi da kuɗi, sun ga mai kuɗi ya zo daga birni?
Eh, haka ne. Amma ai Malam Safiyanu ya cika cikakken mayaudari.
Lallai ko ya cika cikakken mayaudari kaka.
Oho,
Ya za a ce yaro shekara da shekaru yana wahala da yarinyarsa, amma a ce lokaci guda saboda sun ga wani mai arziki ya zo za su juya masa baya. Ita ma yarinya ai bata kyauta ba.
ba komai. Dan Allah dan Annabi. Ki ƙyale shi da halinsa. Ki ƙyale shi da halinsa dan Allah dan Annabi.
Yanzu kaka ina Umma?
Ta tafi can.
To mu ma kuwa yanzu nan za mu je mu same su.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Alaikum salamu, shi kenan ma.
Sannan ka da zuwa.
Yawa sannu.
Sannu.
Yawa sannu. Me kuke tattaunawa?
Wai da gaske ne cewa gidan su Habiba sun hana ka Habiba saboda baka da komai, kai talaka ne?
To sai me?
Sai me kuma kake faɗa? Haba Ahmadu. Ai kai ma kanka zaka ji wani abu a zuciyarka. Haba Ahmadu. Ya za a yi mu ƙyale su wannan abun ya faru? Kar ka manta shekara da shekaru kana ɗawainiya da yarsu.
Shi kenan. Ya wuce. Kawai kada ku ci.
Ai yanzu nan za mu je mu shirya mu je mu same su. Ku zo mu je.
Malam Safo ba shi ya halicce ka ba. Yawwa. Don haka ko yana da rai, kana iya hana ‘yarka ɗansa. Kuma babu abin da za a yi.
Ni surutun mutane ne ba na so Hauwa. Ya kamata ki gane.
Ai mu mutanen ƙauye ba mu da aikin yi. In ban da noma da surutu. Da damuna mu yi noma, da rani kuma mu yi surutu. Kaga ko yanzu rani ne, baka da ikon ka hana mutane yin surutu. Malam, ka yi kunnen uwar shegu da kowa. Damuna na faɗuwa za ka ji shiru. Babu abin da za ka ƙara ji. Sai dai dirin mota, a kawo ta a mota, a maida ta binni a mota.
Tabbaci ai.
Wato kwaɗayin hakan ne yasa kuka jefar da amana kenan. Mutanen banza tsinannu.
Adama, yanzu mu kika zo har gidan nan kike zagi? Mu?
Ai ba ni kaɗai ba ma, duk mutanen kirki a garin nan idan suka ji abin da kuka aikata, sai sun tsine muku kuma sun yi Allah wadai da halayyar ku. Kwaɗayayyu masu jefar da amana, kuma wallahi Amadu ba zai yarda ba.
Ba zai daba da me? Ke! Ki shiga hankalinki. Ina so in sanar miki cewar yanzu a zuri'armu muna da hamshakin mai kuɗi wanda idan ba ku yi hankali da mu ba, ɗaya bayan ɗaya zuri'ar gidanku sai an dinga ɗauke su ana zuwa ana ɓoye su.
Ashe ɓoyewa za a yi. Ai na ɗauka idan aka kama ma kashewa za a yi. Sakarya mai warin baki. Bai yarda ba. Sai kun biya shi ɗawainiyar da ya da ‘yarku tun daga haɗuwarsa har ya zuwa yanzu.
Au, biyansa za a yi? To ina zuwa. Yawwa. Yanzu ina so ku lissafo duk abin da Ahmadu ya kashe a wajen Habiba. Kun san yanzu akwai kuɗi za mu biya ku insha Allahu. Ba ka ku ji komai, mu kuɗi ba matsala ba ne. Amma wannan kwalaba kin ganta? Duk zance da kalamai da Habiba ta dinga yi wa Ahmadu, ku tattaro su ku zuba mata a ciki, ku kawo mana kwalaban nan. Domin kullum Ba dare ba rana ba safiya Ahmadu na ƙofar gidan nan. Yana hana ta sukuni. Yana hana ta yi min aikin cikin gida ta tafi soyayya. To da a tattaro wannan zance dan ba magana banza take yi ba. A zubo mana a kwalaba in kuka kawo to lokacin mu kuma in muka ga maganganunta a cikin kwalabar mu to sai mu lalo muku kuɗin ku da kuka lissafo mana wanda ya kashe a wata to sai a baku.
Mu za ki raina wa hankali?
Ayo raina hankali kuma na nawa Allah na tuba.
Ke? Kina hauka ne? Za ki zo har gidana da rashin kunya ki fasa wa matata kai?
Ai ba ita ba ma, kai kanka yanda nake ji na zan iya fasa maka kai da ita.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. Wayo goshi na. Kawo guda na. Wayo Allah na, wayo Allah.
Ba lafiya?
Fasa min kai tai da kwalaba ga ta na hannunta. Wajen na ce dan wasu ba zai aure ki ba. Wayo Allah na.
A zo har cikin gidan mu a yi ma uwa ta rauni?
Sosai ma.
Wallahi ba zai yi.
Wayo Allah.
Ke, ke, dakata! Ke ma mahaukaciya ce kamar ta? Ajiye taɓaryan nan.
Ba za ta ajiye ba, ba za ki ajiye ba.
Ta ajiye!
Wallahi ki fasa mata.
Na ce, ke!
In kika fasa mata jini ita ma ya fito.
In kika buga mata sai ranki ya ɓaci. Ajiye.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ai da ka bata. Da ka bata ta kawo min makamin da zan doke ta da shi.
Wallahi tallahi sai na ɓata miki rai. Ko ba yanzu ba sai na ɗauko sa akan ki sai na yi miki rauni. Ko ba yanzu ba sai na sa 'yan sanda sun zo sun ƙwace ki daga ke har danginki.
Ai na ɗauka sojoji za ki kawo min.
Na ce ki bari ko?
Na ɗauka sojoji za ki kawo mana.
Ke Adama, Adama, maza fice mu. Maza maza kama hanya ki koma ɗaki. Me ya kawo ki? Fita. Ku kuma mutanen banza. Ina ruwanku a ciki? Ya shafe ku ne? To maza ku wuce mu je. Ku wuce mu tafi na ce.
La ilaha. A cikin gidana a zo a
Ajiye taɓaryan nan ki je ki kira wannan mai kemis ya zo ya duba ta. Ki ajiye na ce.
Dole ne sai an aure Amadu? Dole ne sai an aure shi?
Kai ta kemis ke uwa ki. Ɗauke ta kai ta kemis.
La ilaha illallah an tsane ni.
Kai ta kemis.
Ba ka ƙaunata, ba ka ƙaunata, wallahi ba ka ƙaunata.
Me na faɗa haka? A je kemis a sa mata auduga.
Assalamu alaikum. Salam ku ne.
Barka fitowa.
Barka zuwa.
Yawo.
Suna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina zaune sai na ji wayarka.
Wallahi so nake saka wani aiki.
Aikin menene ba?
Ina so ka nemo min jabin iyaye ne saboda zan aure wata yarinya a ƙauye.
To ai ranka daɗe, wannan abu ne mai sauƙi.
Na sani. Amma ba na so kowa ya san maganar saboda ba na so kowa ya san lokacin da zan aure ta ya kuma san lokacin da zan rabu da ita.
Wannan ba wani abu, an gama insha Allah.
An jima za ga alert.
To amma yallaɓai, a nan za ta tare ko?
Nan ba gida ba ne a gurinta. Ka bari.
Kabari.
Lafiya ƙalau, sannu ku da zuwa, sannu da zuwa, sannu ku da zuwa, sannu lafiya ƙalau, madalla.
Ko kai ne mahaifin Habiba?
Ƙwarai da gaske ni ne.
To, mu ne iyayen Adamu.
To, eh haka ne, haka ne, na san da magana.
Na'am.
Sannun ku ne.
Abokina ma ya ce baya so ya auri yarinya 'yar
Na, na san da magana, ba shakka. Bala, taya ni mu je sai mu fito da tabarmi. Bari mu ɗauko tabarmi, ina zuwa. Mu je, mu je.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je ƙasa wai bai makale ba.
Aminu alaikum salam.
Ran Sama'ila, Ina gajiya.
Ah, Malam Sufyan. Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Lafiya da godiya.
Wallahi gidan kaza ni yanzu nan.
Ikon Allah.
Ashe kana nan.
Kwarai da gaske.
Sannu fa.
Na'am.
Man Sama'ila, da Allah na zo neman taimako ka.
Na'am, na'am.
Akwai wani yaro ɗan birni da yake neman ƴata.
Na'am.
To magana dai ta kai ga yanzu har iyayensa sun zo a yi magana a daidaita al'amura. Shi na ce bari in zo in same ka da Allah ka shirya mu je da Allah in same su domin mu tsai da magana.
A gaskiya Malam Safiyanu, ba zan shiga cikin sabganan taka ba. Domin ka riga ka ba da auren ‘yarka a cikin wannan ƙauye. Amma ina jin kunyar Malam Sabo duk da Allah ya masa rasuwa. Amma ni ba zan iya zuwa ba. Ka je ka nemo ni.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas.
Ya tabbatar da alheri.
Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai rai
Allah sa yin na Allah ne.
Sha'anin Ubangiji,
ga kasala
Na'am.
dama ɗana ya daɗe ina gaya mun cewa shi ba zai auri 'yar birni ba.
ga zuciya.
Ko?
Eh, ina mamakin ka san sha'anin yaro da ƙuruciya?
Mm.
Sai ina mamaki abin nan ta'ajibin abin.
Haka ne.
To ranar sai zai ce da ni ya samu matar aure. Ya sami wadda zai aura a wannan ƙauyen. Da haka nake mamaki ina ta'ajibin abin.
Na.
Ko ba haka ba ko?
Gaskiya ne.
Ai haka Allah yake yin al'amuransa.
Na.
Duk inda matar mutum take kuma ko a ina ne a faɗin duniya sai ya nemo ta.
Gaskiya ne.
To gaskiyar lamari da farko da ya bani labarin abin da ya kawo shi, abin ya bani tsoro. Musamman yadda na ga ana hada-hadar abubuwa. To amma da na zo na tambaye shi ya bani labari, sai na ji hankalina ya kwanta kuma na amince da wannan. Eh.
Haka yake. Gaskiya ne, saboda lamarin aure ba yadda baya zuwa.
Haka ne.
Eh, iko ne na Allah.
Na'am.
To amma wani hanzari ba gudu ba. Tun da yaro a shirye yake, me zai hana a ba da sati ɗaya?
Eh, wato auren nan ko kwana 3 za a iya ba da shi a yi shi. To amma za mu yi haƙuri saboda akwai 'yan uwa na nesa wanda sai sun zo tukuna. Shi yasa nake so a ba mu kamar sati 2.
Tabbata sama sati biyu kenan.
Ai, ni da ma gyaran da zan maka
Eh, yawwa, Asabar ta sama.
Mu wannan alhamdulillah.
da? Na'am.
Eh, haka ne.
Mu yanzu burinmu da addu'ar mu Allah ya sa da mu za a yi.
Na'am. Amin, amin.
Allah ya ba mu yawan
Shi kenan zance.
Amin, amin. Na gode.
Shi kenan zance.
Na gode.
To madalla, madalla.
Yawwa.
To ai sai a yi addu'a.
Masha Allah. Eh, haka ne.
Eh, dan irin wannan taro na alheri ba a yi shi a tashi haka ba.
Gaskiya ne.
To mu kawo salati 10 ga Annabi.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas.
Menene?
Sanyi na ji.
Ai dalilin da yasa nake so mu shigo cikin mota kenan dama mu ɗan tattauna. Saboda wannan zafin da ake ya ɓaci.
A'a. Ai motan ka sanyi ji nake yi ma kaman za a yi ruwa a ciki.
Ruwan kike so ma ai akwai inda zan iya taɓa ruwan ya sauko.
Haba.
Ko in taɓa?
A'a, a'a, mashi.
Dama na zo in gaya miki ne gaskiya an samu matsala.
Matsala.
Ƙwarai.
Ba dai auren namu ba.
A auren nan.
Fasa za a yi?
Wata ce ta je samu mahaifiyata ta zuga ta. Ta nuna mata cewa kar ta amince. Amma ita wadda ta zuga ta so take in auri 'yarta, ni kuma na iya da in auri 'yarta ta. Amma kar ki damu, zan shawo kan matsala amma sai kin ba da haɗin kai.
Wallahi zan taya ka roƙonta. Sai mu tare duka mu roƙe ta.
Ba wai wani abu zaki ba, kawai dai abin da ke so shine ya zama kina da Halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau, abin da ya kamata ki nuna mata kenan. Ta hakan ne zan iya samun shawo kanta a hankali, amma bayan an yi auren. Sai dai akwai abu ɗaya. A auren namu na san mahaifiyata za ta ƙoƙarin ta hana duk wasu dangin mu haka zuwa auren. Saboda haka za a yi bikinmu ba tare da dangi na mata ba. Ba za a gansu a bikin. Kin gane ko? Amma a hankali dai na san Allah yadda komai zai daidaita. Sannan kuma ya kamata ki ƙoƙari ki sanar da ƴan uwa naki ƴan uwan cewa ga matsalar da take akwai.
To ai wannan bai kai matsalar da za ka yi magana a kai ba. Kuma ma dai zan gaya ma Umma, duk za ta faɗa ma kowa.
Alhamdulillah. To yanzu kamar nawa ake buƙata na haɗa irin kayan lefe da za a ci za a kawo? Kin ga in na baki kuɗin kawai ba sai a siyo ba, sai an kawo ba.
Zai yi kaman 7,000.
7,000 so 10 ya kama nawa kenan?
A'a, sai dai a lissafa.
70,000.
Jaka nawa?
Jaka 350.
Haka za ka bayar?
Wani? Ai ɗaya kike tamkar goma. Kar ki damu, abin da zan baki kenan. Ai ɗaya kike tamkar goma.
Dan Allah ya labai, kai haƙuri. Mun tare maka ne maka wani shishigi amma mai muhimmanci a gare ka.
Ina jin.
Ko an sanar da kai yarinyar da kake so ka aura, ma'ana Habiba mai ya ce?
Mai ya kuma?
Kwarai da gaske. Duk ƙauyen nan da kake gani ba wanda bai sani ba, shi yasa kowa ya guje ta. Amma da yake kai ka zo daga birni, ta iya yiwuwa shi yasa zaka iya aurenta.
Wanne ne daga cikin ku sunansa Ahmadu?
Eh, baya cikin mu, amma kuma abokinmu ne.
Wannan magana da kuke so ba zan karɓe ta. Ba za ku mun wasa da hankali. In za ku fito da gaskiya ku da gaskiya. Ya aka yi ya san ita maiya ce suka tsabga soyayya shi da ita, alhalin kuma ya san cewa maiya ce, har ana ce mata Habiban Ahmadu.
Gaskiya ne, wannan yarinyar ta yaudari abokinmu. Tunda ka bayyana, iyayenta da ita gaba ɗaya suke juya mai baya. Tunda kai ɗan manya ne, ka taimaka ka bar mai ita mana, yallaɓai.
Ga ni ba da manyan mutane ba, ni ne babban mutum. Abin da nake so da ku shine ku gaya wa abokin ya bata da Allah kawai.
Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai riga kasala ga zuciya tana ta
Ni kuma tafiya.
Wato ni kun san me yafi daure min kai?
rairayi.
Yaya wacce kake so ka aura amma ka riƙa ikirarin cewa wai a bata da Allah?
Tab, ka san 'yan birni ba su san Allah ba.
Ko kuma 'yan ƙauye ban san 'yan birni ba?
Ba damuwa, Allah zai kawo mana ƙarshen su. Allah ya sa mu dace.
Amma fa gaskiya kamata a ɗauki labarin keke da Sultan. Ya sa shi a fagen da zai kafaɗa da kafaɗa da labarin Laila da Majnun. Ina ga kuna ji da juna ku kamata duniya ta san da labarin.
Saboda Allah da Annabi. Ki a ganin ki soyayya ta ni da Sultan har ta kai soyayya ki da Abbas?
Amma ke ma kin sani, ni da Abbas muka yi faɗa mu kai kwanaki ma ba mu yi magana ba. Ai wannan babu alfahari ba ne a soyayya.
Kin ga fa ni da Sultan ba mu taɓa yin rigima. Ko ke ko awa ɗaya ba mu taɓa yi da shi muna yin faɗa ba. Da kin ga ɗan albarka yana kira na muna magana shi. Hello ke. Kamar kullum lafiya ta ƙalau. Okay, waje? Okay. To bari in je in same shi. Tam. In na fita zan kira ka. Okay. Sami? Sultan ne wai ya aiko min da wani mutum da tare da surprise. Ban ma dai san menene ba. Mu je ki raka ni. A'a.
Sannan ku da fitowa.
Da kai Ni ya ce buga in fito akwai sabo.
Wallahi kuwa. Eh, sauri nake ne shi yasa.
Gashi mutumin ne ya ba da sako a kawo. So in kin shiga ka gaida su mama ko?
Eh, amma ka tsaya mana in duba ko?
A ai ba sai na tsaya kin duba ba. Sai an jima.
A mota ka kuma fa.
Wannan mota ba ta bace ba. Ki dai duba wannan takardar.
Ke aka turo? Ki tsaya mana. Na ji abu. Riƙe tukuna. Wannan, riƙe wannan.
Kai, ba kya buɗewa da wuri.
To in gwa buɗe.
Riƙe wannan. Irin motar Musbahu da kika ce kina son ta. Duk abin da kike so sai na mallaka miki idan ina da hali. Duk wasu takardu suna ciki. An miki da sunanki. Ai tuƙi lafiya.
Allah sarki Sultan, oh my God, I love you so much, Sultan. Ina
Ka motar kawo ki na rufe mota. A'a. Gaskiya na ji da ke ƙawata. Mota mai tsada.
Mama! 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 Mama!
Mene ne haka? Wannan zumuɗi na menene? Ki haka a cikin zumuɗi.
Tsaya, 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 tsaya. Rike wannan.
Na riƙe. Mukulli ne na mota.
Mota ce Sultan ya siyo ya ba da aka kawo min yanzu.
Mota fa kika ce? Haba. Ce dai ba tambayarsa kika yi siya miki mota ba.
Ranar nan ne muna hira da shi shine sai abokinsa ya zo da mota, sai ce motar tana da kyau. Abin da ce kawai kenan shine sai ya siyo motar ya ba da aka kawo mu. Wallahi Allah ban san zai siyo motar.
Haƙiƙa. Sultan mai ƙaunar ki ne. A yau na tabbatar da haka. In ce da ke masa godiya.
Eh, na mishi, amma zan ƙara kiran shi ma yanzu.
Ni ma zan kira shi masa godiya.
Bari in je gurin Amina don na bata a waje.
Allahu akbar. Ya arhamar rahimi na Allah, na gode maka. Duk abun da mutane suke faɗa cewa wai ƴata ƴan mace ce ba mai aurenta ko mashinshini ba mai shinshinanta, sai gashi Ubangiji Allah ya kawo mata miji. Allah na gode maka. Ubangiji ka nuna mana ranar auren su ya Allah. Ha, alhamdulillah.
Wallahi tallahi ji nake kamar farin ciki ya kashe ni.
Kar ki mutu dan Allah, gara dai ki rayu sai ki mori motar.
Kisa me?
A'a.
Sultan ba ƙaramin ƙaunata yake yi ba. Kuma ni ma na rasa abin da zan saka wa Sultan da shi.
Burin Sultan ya aure ki, ki zama matarsa. Shi ne kin saka masa.
In kika ga ban auri Sultan ba, to sai dai in mutuwa ne. Ki san me?
A'a.
Sultan yana da haƙuri. Ba maganar abubuwan nan da yake min ba ne ba ma kwata-kwata. A'a. Shi asalinsa Allah ya ɗora mishi haƙuri ga kuma tausayi.
Amma ki sani, akwai tarin tambayoyi akan Sultan da ya kamata ki sani. Menene sana'arsa? Su waye iyayensa? Me kika fahimta game da text ɗin?
Ni ban fahimci komai ba. Kuma ma ban san waye ya turo min da wannan message ba.
Amma kuma ya kamata ace kin san amsoshin tambayoyin nan. Kin san su duka?
Ban san ko ɗaya a ciki ba. Me matsalar haka?
Ba kya ganin ya kamata ki sani?
Yanzu to me kike ba da shawarar ne?
Bincike?
Ba dai bincikawa ba, zan dai tambaye shi. Saboda kin san ba daidai ba ne ba ya gani kawai ina masa bincike ba tare da na tambaye shi ba.
Abubuwan da ya kamata ki sani game da shi ɗin suna da muhimmanci. Amma idan kika tambaye shi bai faɗa miki gaskiya ba fa akwai matsala.
To me matsalar?
Allah kaɗai ya sani yanzu, amma sai an bincika.
Me yasa zuciyarki take gaya miki cewa wata matsala za ta iya faruwa?
Tunda aka ja hankalinki akan ki san wa'innan abubuwa, ina ga ana hangen akwai wani matsala.
Idan aka hangi wata matsala a tare da Sultan, insha Allahu hangen dala ne ba shiga birni ba.
Babu tabbas, babu tabbas. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci a
Ban gane ba, na shiga uku. Me yake faruwa? La ilaha illallah. Me ya faru? Me ya faru? Me aka miki? Me ya faru?
Wallahi Umma, yara ne suke ta mata ihu a titi.
Suke mata ihu? O wulakanci za su yi wa yattawa? Akan me? Me ta musu?
Saboda Ahmadu ne, wai waƙa suke mata wai ta yi kuɗi ta guje shi.
Aha, kin ga kwantar da hankalinki daga jin wannan magana sa su akai.
Yau.
Wallahi sa su akai. Kuma ina so in tabbatar wa da kowa a cikin garin nan cewar wannan abin da aka yi an yi ta banza. Aure na nan daram in Allah ya da kamar ta aure Adamu ta gama ne.
Yau.
Ki kwantar da hankalinki, kar wani tada miki kai, ku je ki ku shiga ku je jaki, ku je ciki. Kar ki damu, keki ko da Allah kina da uwa iri na. Ba fa zan raga wa kowa ba. Duk wanda ya raga min Allah ya tsine masa. Dan ni ma ba zan raga wa kowa ba.
Habiba, mutanen gari sai zagin ki suke, suna faɗin munanan kalamai a kanki da iyayenki. Inda za ki bi shawara ta, da kin haƙura da mutumin nan, ki je ki auri Amadinki.
Bar su su zage ni. Ba suna ganin na ba ne a kusa, nan da wani ɗan lokaci kowa zan yi mishi nisa.
To ai ko kin yi nisa, munanan bakin mutane zai iya bin ki.
Babu abin da zai same ni. Kin ga, ki daina jin tsoron mutane fa. Ki daina jin tsoron su. Nan da wani ɗan lokaci gaba ɗaya zan daina jin muryoyin kowa sai na 'yan maula waɗanda kawai za su na dinga zuwa ina taimakon su.
Ni da ma shawara ce.
Kin ga gaskiya. Da cewa nan da wani ɗan lokaci sai dai in dinga jin muryan 'yan maula. Sun zo neman taimako ina dinga taimakon su. Ni da ma shawara ce. A'a. 'Yan mata.
Muna hanya ashe kuma kuna hanya.
Habiba, ya.
Kin san samarin unguwan nan da haɗin kai. In kin san yanzu ba mu da ikon mu zo bikin ki? Domin yayin mu sun ce idan har suka ji ko suka ga labarin mun zo bikin ki, to wallahi mun kaɗe a gida. Don haka ni yanzu shawarar da zan baki shine ki koma ga Ahmadin ki don shi ya fi miki alkhairi. Don ko ita ma Talatu nan da kike gani, don ba ta da wanda zai gaya mata gaskiya ne da ba ta shiga harkar bikin ki ba. Shine shawarar da za mu iya baki.
Lami. Ai dama ko da kun shiga cikin harkar bikina, dole akwai wata gaba da idan ta zo sai kun fita. Kun bani da ni da mijina tunda shine mai ɗauri. Kin ga, in fa an yi tsanani ana shagalin bikin nan ai kwana 3 ana yi, shi ma saboda attajiri zan aura. Idan da a ce wani matsiyaci zan aura a cikin ƙauyen nan ko kwana ɗaya ba za a yi ba an gama. To daga ku har yayin naku bana buƙatar zuwa. Ku yi zaman ku. Na yi muku alƙawari za ku ji an yi labarin aurena. An riga da an yi an gama. ‘Yan uwana da suke nesa da ‘yan uwana da suke kusa su kaɗai sun isa su yi taro a tashi lafiya ba sai kun zo ba.
Habiba, ki ji tsoron duk abin da yawan mutane suke tofin alatsi ne a kan shi baya tasiri fa.
Na'am. Nawa zai yi tasiri. Saboda kin ji kowa?
Ni ma dai abin da nake ta faɗa mata tun jiya, amma ta ƙi ta saurare ni.
Wannan kuma dai ko kan tun daga shi nan gaba.
Sultan,
Na?
Allah dan Annabi ni ko ina son in maka wata tambaya.
Ina sauraron ki.
Amma dan Allah dan Annabi ban san ta yaya zaka fuskance ta ba.
Kar ki damu, yi tambaye ki.
Sultan, Kana da tarin maƙudan kuɗaɗe da yawa, amma har yanzu baka taɓa gaya min sana'arka ba. Sannan kuma tunda nake da kai, baka taɓa bani labarin iyayenka ba, ko kuma wani ɗan uwa naka, ko kuma ka gaya min daga inda ka fito. Kar ka yi tunanin ko wannan tambayar da nake maka da wani abun a zuciyata. Kawai ina son in san namijin da nake tare da shi ne.
Na ji daɗin tambayoyin nan da kika min, kuma yanzu baki amsa tambayoyi. Zan fara tambaye ki ta biyu tukuna, wato ita ce tambaya akan iyayena da kuma asali na. A taƙaice dai ni a gidan marayu na taso, kuma an tsince ni ne sakamakon wani haɗarin mota da aka yi. Motar da ta ƙone ba abin da aka samu aka ciro daga cikin motar sai ni. Aka dinga cigiya har dai da ƙarshe aka haƙura saboda an kasa samun wasu da su fito su nuna cewa suna dangantaka da wannan ɗan da aka tsinta. Ina tasowa a gidan marayu, wasu mata da miji suka ɗauke ni kuma inyamurai ne su. Sai kasance na taso a hannunsu har dai da na girma na kasance ina da hazaƙa wajen karatun Kur'ani. Wannan yasa suka raja'a suka ji su ma suna so su musulunta, suka musulunta. Bayan dai na kai wajen shekara 17, wannan baban nawa da ya tsinci da ya ɗauke ni da gidan marayu sai Allah ya mishi rasuwa. Ita ma mahaifiyar tawa bayan 'yan shekaru kaɗan sai kansa ta kama ta, ita ma ta mutu. To kin ji takaitaccen labarin asali na kenan. Maganar sana'a kuma, na gaji sana'ar da wannan baban nawa yake, wato safarar kaya, ya siyo kaya daga ƙasashen waje ya kawo nan ya sayar. Ita ce sana'ar da nake.
Allah sarki. Kai haƙuri. Kuma Allah ya ji ƙansu. Ba na yi maka wannan tambayan ba ne dai don in tada maka wani abu. Kawai dai don ina son in sani ne.
Kar ki damu. Ni na san kin yi ne saboda wannan motar da na siyo miki. To abin da ke so ki gane shine duk abin da na mallaka, na mallake shi ne domin ni da kuma ki. Saboda haka wannan tambayar ba komai bace ne a gurina. Kuma wannan tambayar da kika min ba za ta sa wai in daina yi miki hidima ko ɗawainiya ba. Ko yanzu na ga abin hidima da kike kamata in miki, zan yi wallahi. Ka kusan wani abu? Wai muna zuwa gadin da ita muna zaune muna hira. Sai take min tambaya tana so ta san sana'ar da nake da kuma asali na.
To me kace mata?
Nan take na ƙirƙiro labari na gaya mata. Ta hau kai kuma ta zauna ta yarda.
Amma ina mai baka shawara ka rabu da yarinyar nan. Saboda bisa dukkan alamu mai bincike ce, kada ka zo kana zaune asirinka a rufe ta zo ta yaye ka a ganka tsirara.
Zan iya rabuwa da komai amma ban da ita saboda yadda nake son ta.
Haka ne. Ba zan yi mamaki ba, ka san sau tari abin da mutum ya fi so wannan abin shi yake rusa shi.
Ba zan rushe ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba ciki ne?
San da dawo.
Yawwa. Kin ci abincin?
Eh.
Ba shiga mu kwanta. Wato halin da ake ciki yanzu abokana ne suka yi haɗari suka mutu a hanyar zuwa ƙauyen mu. Saboda yanzu kin ga wani maganar abu da ya shafi al'ada duk mu tattara shi mu ajiye shi gefe guda. Zancen rai ake yanzu.
Su biyu duka sun mutu?
Su bi duka sun mutu, saboda haka maganar yanzu a je a ce za a ɗauko mutane daga ƙauyen ku duk za a kawar da shi gefe guda. Kin gane? Ki yi haƙuri. Nan da 'yan kwanaki idan kuma ya lafa a iya zuwa a ɗauko su su zo su ganki. Ni yanzu kamata ya ƙoƙari in je can gurin gidan su mamatan. Saboda kin ga idan ban nuna damuwa ta ba za a iya cewa a sha'anin biki na wannan abu ya faru amma kuma ban nuna damuwa ba.
Saboda ga abincin nan ki zauna ki ci.
Allah ya ji kansu.
Kuma kin ga wannan ɗakin? Akwai kicin can. Ga nan falon. Ga kuma tsakar gida. Duk za ki iya yawo a nan amma ban da sama. Kin ji ko?
To ai ban ma san hanyar hawa saman ba.
To, ban da Hausa ma sai na dawo.
To sai ka dawo.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas.
Ha, ya ake ciki to?
Wallahi an gama komai, yanzu ma haka tana can gida.
Shikenan ka samu tikiti na ci gaba da harka.
Haba da Allah. Ni ba haka na so ba. Saboda gaskiya maganar nan da wani sai na kusance ta na tsawon kwana 3 ni duk abin ma ba burge ni ba.
Ka ji ka da Allah, me wani abin takaici ana?
Ni fa gaskiya na auro ta ne dan aikin nan ba wai dan wani abu ba.
A'a, dama fa kowa ya sani, ni da kai mun san cewa ba ka auro ta ne domin kana son hakan ba. Ka auro ta ne domin cikar burinka. Idan ka duba yanzu, kwata-kwata yanzu ba ta fi kwanaki 10 ta bar duniya ba.
Allah, kana ganin haka ba matsala?
Ba matsala, amma sai idan ka yi abu guda ɗaya.
Me kenan?
Abin da nake so da kai shine ka samu boss sai ka ce wannan yarinyar da ka auro don Allah a baka shekara ɗaya. Lokacin ta haihu, in ya so sai ka ɗauki ɗan sai ka kawo. Ita kuma sai ta ci gaba da kasancewa da kai. Sai ka nuna masa cewa idan har babu wannan yarinya a rayuwarka to akwai matsala.
Wannan wace irin magana ce? Ya za in gaya maka? Idan na gaya maka kuma ya dafa. Ta ya zan iya shekara guda da wannan aljana aljanar?
Kai ai baka gane abu. Abin da nake nufi shine shi boss abin da ya fi so ka kawo shine abin da ka fi so. Yayin da ka nuna masa cewa ɗan da ta haifa shi kake so ka kawo, zai gane cewa ita ka fi so. Saboda haka zai gaggauta cewa a kau da ita.
Na gane abin da kake nufi. Kai. Ka san kan tsiya.
A'a, ai kai ma yanzu na
Amma yanzu in kana ganin in haka ba matsala ke.
babu matsala. Kuma ina tabbatar maka mun samu abokin harka na dindindin.
Ai ka san boss. Idan mutum ya saki suka kasa da shi da boss to ya shiga uku. Ya tashi daga aiki.
Haka ne. Babu matsala, ai kai yanzu ka haye.
Yaushe za ka zagaya da ni ƙauyen ka ko?
Binni ke so ki gani?
Eh mana, komai da komai ma.
To shikenan kake damu. Zan kai ki gidansu. Ki ga namun daji.
Ah, namun daji kuma.
Ba ki so ki ga giwa?
To, ina so amma dai ina son in gan dogayen benayen nan da ake magana su kuma ina son in ga kantin kwarin da ake magana.
Waye?
Gaskiya ne. Ashe gaskiya ne cewa ka yi aure. Ashe yaudara ta kake, Sultan.
Kin ga ba haka ba ne. Kin gani? I am not married to this girl.
Me yasa za ka min turanci? Ka faɗa da Hausa mana, ta ji cewa ka ce mata ita ba matarka ba ce ba.
Cewa ni ba matarsa ba ce? Adamu, ni ba matarka ba ce?
Adamu?
Kin ga ki shiru. Ba na son ji maganar ki. Kin ji?
Adamu? Adamu? Dama ba Sultan sunanka ba?
Kin ga I need to explain some things to you, but we have to go outside. Please, let's do this outside. Please.
Me yasa ka min haka, Sultan? Babu inda zan je. Ka bar ni ina jiranka. Alhalin an sa mana ranar aure.
Adamu, wai me yake faruwa ne? Wannan wani irin ruɗani ne haka?
Kin ga ki shiga cikin ɗakin ki. Kin ji? Ba na so ki ƙara cewa komai. Je ki ɗakin ki. Ki shiga ɗakin ki. Kin ga
Ba inda zan ci.
Ki haƙuri mu je mana sai miki bayani.
Ta ya za ka gaya min? Kana da dalilin da yasa za ka gaya min sunanka na ƙarya?
Kin ga sunan da na baki ba ƙarya ba ne, amma ina roƙo ki dan Allah ki ƙara bani dama mu ɗan matsa. Can gaba zan miki bayani. Kin ji?
Ba zan taɓa fuskantar ka ba, Sultan. Ka yaudare ni.
Ki saurare shi don Allah, Aliya. Ki ji me zai ce.
Ta ya zan saurare shi? Kin ga na miki kama da matar da za ta zo a ta biyu?
Ki haƙuri, ki saurare shi.
Mu je mu magana. Kin ji? Mu je da Allah. Kin gani? Wato kina ji? Kin gani? Wato wannan auren da kika na yi, wallahi aure ne na wucin gadi. Ba zai wuce sati 2 ma zan rabu da ita.
Subhanallah. Auren wucin gadi na sati 2? Don me? Don me?
Eh. Wato malami na da na je mai da wani uzuri na sai nuna min lalle lalle in aure ta. Ni kuma sai nuna mai cewa ba zan iya zama da ita ba, amma sai ce ko da na sati 2 ne in aure ta. To kin ji dalili kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan mutumin ne kai, Sultan? Duk abin da malami zai ce ka yi shine za ka yi?
Kin ga ba duk abin da malamin nan ya ce in yi zan riƙa yi ba. Kin gane?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka fara bani tsoro, Sultan. Kwata-kwata tsoron ka nake ji.
A'a tsaya ki ji. Ba duk abin da ya sa ni in zan yi ba. Aliya, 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 Aliya. Wai wa ya gaya mata cewa na yi aure?
Ban sani ba ne ma, kawai cewa ta yi na rahoton.
Ba zai yiwu ba Amina. Na san dole ki san kowaye. Ki gaya min kuma ki bani account number ki kafin ki isa gida. Za ki ji alert ɗin 500,000. Kin ji?
Gaskiya text message aka mata waya. Kuma dama na taɓa mata makamancin haka akan cewa ta yi bincike a kanka, asalinka da kuma su waye iyayenka da sana'arka.
To kin san me nake so da ke? Dan Allah dan Annabi ki taimake ni. Ki turo min lambar nan. Ki turo min kuma account number ki. Ni kuma na tabbatar miki da cewa kafin ki isa gida za ki ji alert ɗin nan. Sannan ai na san za ki ɗaukan wayar ki sato ko? Ki sato dan ba ciki.
Zan iya, zan kuma tura maka.
Yauwa da Allah ki taimaka min. Kin ji? Habiba! Habiba! Habiba!
Ni fa na ga kamar akwai wata manufa da ya sa ka aure.
A haƙiƙa akwai manufa.
To ka gaya min.
A kin gane? Manufata ita ce. Matan nan na birni da kike gani ba su da wani buri idan ka aure su illa su riƙa tunanin yadda za a yi ka mutu su hau kan dukiyarka su yadda suke so. Saɓanin ku na karkara, ku ba haka kuke ba. Za ku bi mutum sau da ƙafa, za ku yi mai biyayya, za ku so shi tsakani da Allah. Yanzu ki duba misali tunda kika zo ki ɗaga hankali ba. Gashi ba inda muka fita da ke amma kin haƙura kin zauna. To wannan ita ce manufata ba wani abu ba. Sannan kuma kin san ya zama dole ta yi kishi. Saboda ga ta nan amma na gudu na je na aure ki saboda kyawawan ɗabi'unki da halaye da komai a kin ga dole ta ji ba daɗi.
To amma me yasa baka gaya mata haka ba? Kuma me ka faɗa mata da yasa ta daina hayaniya ta tafi?
Gaya mata ne duk abin da kika ya faru Allah ya ƙaddara. Allah ya ƙaddara zan aure ki shi yasa na aure ki. Ita kuma Allah bai ƙaddara zan aure ta yanzu ba. Idan Allah ya ƙaddara zan aure ta a gaba sai a yi.
Ah, oh, yanzu kana gaya min in shirya kenan za ta iya zuwa a matsayin na biyu.
Wai kunnen ki bai ji abin da na gaya miki ba ne? Cewa ne ga ɗabi'un matan nan na birni ba su da tabbas.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba.
An fahimci.
An samu cikas waye je ƙasa wai bai makale ba.
Ni zan fita.
Ya batun 'yan gidan ne?
Eh to, shi wanda na tura ya ce mota tana wurin gyara sai gobe za ka karɓo ta. Saboda haka gobe za su zo. Amma kuma yanzu ki ɗauko ma dai ki mu fita tare. Akwai inda za mu. Wannan wace irin magana ce? Na kuɓutar da matata kamar yaya? Kaga, wallahi ban san wannan magana ba. Hasali ba na auro yarinyar nan ne ba don komai ba, saboda idan lokaci yayi in sadaukar da ita. Akan me zan kuɓutar da ita? Ni ban san wannan magana ba wallahi. Ina gida yanzu. To, shikenan, shikenan.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je ƙasa wai bai makale ba.
Dan banza kaga ya salwanta ko? Nan da kwana 2 za ka ga ya zo gaban mai gida a durƙushe. Haba. Shege mu sa ka hanya ka zo kana tattaka kanmu kana ƙara tsawo.
A yanzu batun tsawo ma ya ƙare ai. Wato wannan mataki da ka bi ta tsiya da kamar dole ma ya dawo kamar wada wallahi.
Ah, sosai sosai. Yanzu tun da ya tsere sai in je nemi Aliya hankali na a kwance.
Oh, wato ta nan ka fi ƙarfi kenan.
A ƙwarai da gaske.
Kana da gaskiya. Yayi.
Babu tabbas.
Aliko.
Na'am.
Wai bana me aka shuka ne?
Ai ban na gaya ma alkama zan yi.
Kai, ha. Kana ji ana ta fama da alkaman nan naka ci wani.
Kai, ai ita zan yi kawai, ita ce arena.
Alkama. Me za mu da wani alkama?
Alkama ce arena.
Kai. Ga mutumin nan fa.
Tana zuwa ka tare ta.
Allah.
Allah.
Ka san fa yarinya.
Tana zuwa ka tare ta.
Haba Karimatu. Ya ina ce miki magana tun ɗazu nake ganin tazarar ki can ki can kuma kin kasa magana.
Dan Allah dan Annabi ka daina bina. Ba na son ka dole ne?
Karimatu, ni Musa kike cewa in daina binki?
An gaya maka.
Ni?
Yanzu ka tabbatar da magana ta ko? Wallahi asiri ya mata. In ba asiri ba, ba yadda za a yi duk soyayya da kuke da Karimatu lokaci guda ta juya ma baya.
Abokina, wallahi na yarda. Wallahi malamin nan sai na kashe shi.
Ba zancen kisa. Abu ɗaya kawai za mu mai, mu haɗa mai maƙarƙashiyar da kawai zai bar garin nan.
Allah ko?
Shine kawai mafita.
Kawai to. Amma fa yarinyar nan fa.
Kai, kuna ina yanzu? Masifa ta shigo cikin garin nan yanzu haka.
Me ke faruwa ne?
Malam Nazifi muka iske yana ƙoƙarin yi wa wannan yarinyar fyaɗe a cikin masallaci.
Inna lillahi. Fyaɗe kuma?
Cikin masallaci. Yanzu haka ma ya gudu yana ɗaura wandonsa ya nufi masauki.
Kai Malam Musa, wai anya wannan magana da gaske ne kuwa?
Zan masa sharri ne? Ku zauna kuna shirman banza har ya gudu ba mu cin masa ba.
Kai, ina ba za mu yadda mu nemo makaman mu kai.
Na, ba zai yiwu ba.
Kaga Malam Nazifi. Malam Nazifi, kai ta kanka. Yanzu haka Musa ya ma sharri. Matasan gari sun ɗau sannan za su kashe ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na yi?
Kaga, baka da lokacin da ka tambaye wannan tambayan, kaji ko? Kawai ka gudu. Kai ta kanka, kaji ko?
Ina ye? Ina ye? Ina ye?
Yana ina?
Ina ke?
Ina ke?
Ina ke?
Ina ke?
Yayi ta nan.
Ina?
Zo mu tafi ta nan.
Waye ne? Wannan daga ina?
Ki rufa mun asiri, ki rufa mun asiri, kashe ni za su yi.
To a nan ɗin ma an ka zauna mutuwa za ka yi. Ka yi gaggawan tafiya don Allah.
Ki rufa mun asiri ki bar ni.
Baka fahimta ba. Duk wanda ya tarayya da ni mutuwa yake yi. Lokacin da na zo cikin bukkan nan akwai kadangaru da biraye, amma zamana duk sai da suka mutu. Kai ma idan baka yi gaggawan tafiya ba mutuwa za ka yi.
Babu tabbas, babu tabbas.
Ta za in ga maka magana ka ce ba tabbas?
In dai wannan ne damuwarki, ki yi haƙuri ki bar ni.
Malam, me yasa kana da taurin kai?
Idan na fita mutanen da suka biyo ni suka same ni kashe ni za su yi. In dai wannan abin da yake faɗa zai tabbata, gwara in mutu a nan gurin da wa'annan mutanen da suka biyo ni su same ni su kashe ni. Gwara in zauna a nan da duk abin da kike faɗi da wa'annan mutanen da suka biyo ni su same ni, gwara in yi irin wannan mutuwa da kike faɗi.
Me yasa kake da taurin kai?
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je ƙasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas.
Bawan Allah,
Kin tashi?
al'amarinka ya bani mamaki.
Me yasa?
Tun a daren jiya na saka a gaba ina kallon yadda kake numfashi. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Na yi tsammanin idan na tashi zan ga gawarka da jini. Sai gashi kuma na farka ma ban ma ganka inda na bakka ba. Ina fitowa kuma sai na ganka da ranka.
Na gaya miki tun jiya ba zan mutu.
To me yasa ba za ka mutu ba? Bayan duk wanda ya hulɗa da ni mutuwa yake yi.
Me yiwa dan kin gaya min ne na yi addu'o'i don kariya. Wataƙila kuma abin da yake jikinki da yake sa duk wanda ya raɓe ke mutuwa ne yanzu suka rabu da ke.
Me ka gani a jikina?
Ya zuwa yanzu ban sani ba. Amma idan kika bani labarin abubuwan da suka faru. Kafin nan yanzu yunwa nake ji. Me kike ci a matsayin abinci?
Ina cin kayan itaciya ko ganyayyaki. Ina cin su zogale ko rama in je in tsinka. Nan ba da nesa ba kuma akwai wani ɗan lambu da nake shiga cikin dare in tsinko mangwaro ko gwaiba.
Ganyayyakin dai sun fi. Kayan lambu kuma wannan sato su kika ba da sanin masu lambu ba.
Ba ni da yanda zan yi ne. Saboda ba na iya shiga cikin mutane in yi hulɗa da su. Ko da ina da kuɗin da zan aiki yaro, ba zan iya aikan kowa ba. Saboda duk wanda ya raɓe ni mutuwa yake yi.
Ki daina manta kin yi hulɗa da ni ban mutu ba.
Ban manta ba, ba kuma zan taɓa mantawa ba. Mu dai je mu nemi abinci. Saboda ina ganin kamar kai ne maganin matsala.
Babu tabbas.
Labarina ya fara ne da yi wa saurayina butulci, wanda muka yi shekara da shekaru muna soyayya. Har an saka mana rana, kowa ranar kawai yake jira ta zo a sha biki. Kwatsam sai ga wani attajiri ya zo ƙauyenmu, ya nuna babu wanda yake so sai ni. Ya dinga zazzaga min kuɗi daga ni har iyayena, muka nuna ba wanda muke so sai shi. Aka yadda na aure shi. Ashe attajirin nan so yake ya aure ni, ya ba da jini na ga dodon tsafin su. Haka ko aka yi, na tsinci kaina a gidan yankan kai. Har an fara tsafi da ni, kamar daga sama sai na ji wani ya shigo. Da na fito daga gidan, sai na ta gudu har sai da na kai titi. Ina zuwa na tsayar da adaidaita sahun da zai kai ni. Kafin mu rabu da shi, ya fara aman jini ya mutu. Na tarar da mota, na shiga mota. Kafin mu ƙarasa, kowa a cikin motan sai da ya fara aman jini ya mutu. Na ƙaraso kwanar duma, na tarar da mai amalanken garinmu. Muka yi ta jayayya da shi akan dole sai ya kai ni. A nan take kafin mu gama magana, shi ma ya fara aman jini ya mutu. A ƙarshe dai a ƙafa na ƙarasa kwanar duma.
Da gudu na garzayo wurin wani boka da na sani domin ya taimake ni. A ƙarshe dai ni ne na zama ajalinsa. Shi ne dalilin da ya sa na suma.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas. Komai na Allah ya fi na
Habiba! Habiba! Habiba, dakata! Dakata, Habiba! Dakata! Dakata! Habiba! Habiba!
San zuciyarku shi ne ya kai ku halaka ai. Gashi nan asara kun tafka ta ba za ku yi nasara
Tun da nake ban taɓa yin kukan da ya ba na wannan rana. Saboda ga mahaifina ina gani, amma na kasa yi masa magana. Ina tsoron tsayuwa da shi saboda zai iya mutuwa. A yanzu ɗin ma ina cike da fargaba saboda wataƙila haɗa idanuwa biyu da muka yi da shi, shi kaɗai ya isa ya zama ajalinsa. Shi yasa na yi ta gudu har na bar duhuwan garin. Ina zuwa sai na iske wannan tsohon rugan. Da na duba na ga ba kowa a ciki sai na yada zango a nan. Ina roƙon Allah ya fitar daga ni daga cikin wannan masifa da nake ciki.
Na taɓa samun labari irin naki. Abin da ya faru an fara tsafi da ke, ba a gama ba kika gudu. Shi yasa duk wanda ya raɓe ki yake mutu.
Amma ban da kai.
Ni ma na riƙe addu'o'i ne.
Haka ne. Amma ya kamata ni ma ka ɗaura ni akan addu'o'in nan.
Ki kwantar da hankalinki, zan ɗora ki a kai. Addu'a ita ce mafita a gare ki. Domin idan ba haka ba, ke ma za ki mutu. Ko kuma ya juye ya zama wani bala'i a gare ki.
Tabbas rayuwa
Insha Allahu babu abin da zai same ni. Ka daure ka ɗaura ni akan addu'o'in nan.
waye je ƙasa wai bai makale ba.
Zan koya miki.
Babu tabbas, babu tabbas. San zuciyarku shi ne ya kai ku halaka ai. Gashi nan asara kun tafka ta ba za ku yi nasara ba. Ka da Allah wani hannun ashe baiwa ne.
Malam, haba malam. Dan Allah dan annabi, ka fawwala wa Allah al'amarin nan.
Ashe
Ka daure ka ci abinci.
San
Rashin cin abincin nan naka, to yunwar fa ba ita za ta zama sanadiyar dawowar 'yarmu cikin gidan nan ba. Komai i zafi maganin shi Allah, addu'a ake malam. Kai fa kace ka ganta a bayan gari tana raɓe-raɓe. Kenan da alama ba wani mugun abu aka yi mata ba, tunda ba su mantar da hankalinta ya zuwa gida ba.
To inda za ta dawo gida kwana nawa da ganinta, ai da ya kamata a ce tana gida yanzu. Ni da masu taya ni neman ta ba inda ba mu shiga ba daga cikin garin nan har bayan gari, amma duk a banza. Ina ta shiga?
Alaikum salam. La. Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Malam, na ce maka dama za ta dawo. Habiba.
Me ya same ki?
Amma wannan yaro Allah ya tsine masa albarka. Wato dama da manufar da ya zo mana kenan. Ba dan ya taimake mu ba. Ta ijan.
Eh, zamanin nan ne yake cike da abubuwan ban tsoro. Amma in ba don haka ba mutum ya kashe mutum ɗan uwansa a kan duniya.
Wallahi ni kaina abin ya ɗaure min kai. Saboda kwata-kwata bai yi kama da haka ba.
Shege ba. Kana ganin sa rimi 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 da shi haka. Kamar za a iya bashi limanci ya ja. Ashe limamin tsinannu ne.
To ai mu mun gode Allah tunda Allah ya kuɓutar da ke, shi kuma ya je can aniyarsa ta bi shi.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Umma.
Na'am, Talatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gode Allah da ya dawo mana da ke Habiba. Sannan Habiba. Umma.
An yi barka.
San zuciyarku shine ya kai.
Wayo Allah na, wayo Allah na shiga uku, wayo Allah na. Umma ki taimake ni Umma, Umma na shiga uku.
Me yake faruwa? Me ya faru?
Wayo Allah na, Umma ki taimake ni Umma.
Subhanallah, subhanallah. Me zan gani haka? Me wannan? Me kika taba ko kuma wani abin kika ci wanda baki saba cin sa ba? Wannan abin ya fito miki.
Umma wallahi ba abin da na ci Umma, ba abin da na taɓa. Yanzu rabon mu da Habiba wallahi kawai na ga waɗannan abubuwan sun fito mu.
Subhanallah. Ya billahi, subhanallah. Subhanallah, Allah ka mana ɗauki. Wannan wani irin abu ne haka?
Wayo Allah na Umma.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Babu tabbas, babu tabbas,
Allah na wayo Allah na shiga na shiga uku wayo Allah.
babu tabbas,
Ihu! Ihu! Na shiga uku. Jama'a ku zo ku kawo min taimako.
Kai, me ya faru ne? Me ya faru?
Wayo Allah! Wayo Allah na wayo Allah!
Ke da Allah ki tsaya, ke sai ihu kike, me ya faru?
Wayo Allah! Tashi ne na ga kuraje duk jikina da fuskata.
La ilaha illallah.
Ko na kudirce ne la ilaha illallah.
Alaikum salam.
Ihu!
Me ya faru?
Wayo!
Je ka ce ta yi ta kanta, ita ma gashi nan a jikinta yanzu.
Na shiga uku.
Da Allah ki shiru, ke in abu ya faru addu'a ake yi da Allah.
Na shiga uku. Ihu! Ihu!
Ki shiru mana.
Ihu!
Je ku ɗauki gyalanta ki raka ta kemis yanzu nan.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Ku je ɗaki ki ɗau gyale.
La ilaha illallah. Na shiga uku. Jiri nake ji. Riƙe ni jiri nake ji.
Ku je mana.
Juwa nake ji.
babu tabbas.
Juwa ce take kama ni.
Babu tabbas rayuwa haka ne ko ba haka ne ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai rai ga kasala ga zuciya tana ta rairayi. San zuciyarku shine ya kai ku halaka ai. Gashi nan